مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, muna cikin babu salfati fi ta'am, babun ciniki da bashi a cikin abinci ko siyan abinci bashi a tsari na shari'a. Wannan littafi na Muwatta ta Imam Malik. Mun karanta hadisi na farko na Abdullahi dan Umar, ko asari na farko na Sayyidina Abdullahi dan Umar, wanda ya yi bayani cewa ba laifi mutum ya bayar da ga wani mutum abinci bisa sifa da kama da kuma farashi sananne, ya bashi abincin ko ya siya abincin a hannunsa zuwa wani lokaci, matuƙar dai wannan abincin da ya ce ya siya ba yana ɗanyensa a cikin gona bai fara fidda kai ba. In har ya zamo ya nuna an gane ina ido sa, to wannan babu haramci a cikin wannan ɓangaren. To za mu tashi. Ƙala Malik, Imamu Malik Allah ya ƙara yadda gare shi ya ƙara da cewa fa inna dimal mushtari, idan mai siyan abinci ko mai sai da abinci yayi nadama, fa qala lil ba'i yaqilni wa anzurika bis saman allazi dafa'tu ilayka, fa inna zalika la yasluhu wa ahlul ilmi yanhauna anhu, wa zalika annahu lamma halla at-ta'amu lil mushtari ala al-ba'i akhara anhu haqqahu ala an yuqilahu, fa kana zalika bai'u at-ta'ami ila ajalin qabla an yustawfa. A baya ma Imamu Malik ya faɗa mana cewa lamari wanda yake tabbatacce a wajen malamai waɗanda suka gabata cewa bashi a cikin siyan abinci ta fuskar farashi sananne a yi shi zuwa wani lokaci, kuma lokacin ya zo mutum bai samu abin da zai iya biyan wannan abincin da shi ba a wajen wanda ya siya da zai iya cika masa, to ba laifi ya zoɓe masa. Ma'ana zoɓewa, na fasa cinikin nan, dawo min da kuɗina. An yi da kai buhun gero buhu 10, kuma gero ɗan Kamaru mai kwano 40, buhu 10 akan 60,000 60,000 misali. Zan karɓe shi ranar 29 ga watan Sha'aban, daren da za a kama mai Ramadan, a sannan nake buƙata ka bani. An yi ciniki, ga kaga ya faɗi siffar geron, ya faɗi adadin geron, ya faɗi nauyin abin da yake buƙata, ko in kilo ne ma ya ƙara da kilo. To yanzu ga lokacin yayi, ga kuma babu geron ni a hannuna, ni ko na riga na siyar maka a haka, ka siya ka bani kuɗinka, zan baka gero a wannan lokacin. Da Allah an fahimta? To yanzu ga ranar 29 ta yi, kuma ba ni da geron da zan baka. Ce zai ce to ba laifi in zoɓe maka wannan cinikin, shine me a warware wannan cinikin a fasa, to ga kuɗinka. Sai ce babu laifi a yi haka, ka dawo in dawo maka da ainihin kuɗinka iya yadda na baka. Musu zai karatun da aka yi. Sai ce amma bai halatta na ce a ranar da ka zo karɓa ko a tsakiyar wata saura kwana 10 ko 20 ga wata in zo in ce to tun da yanzu ka kawo gero, ba ni wannan geron a kafin wancan kwana 10 ta cika. In ka bani amma siya zan yi, idan na siye shi a hannunka sai ya zama na zuwa nan da kwana 10 sai ya zamanto na fanshe da wancan geron da ka ce za ka bani. Aka ce baya halatta haka. Amma na iya kai gamin ka wajen wani, ka zo ni yanzu kwana 19, to sai maimakon ka si, kana so sai ka siyi gyaɗa a hannuna, kuma gyaɗan nan 60,000 60,000 ce. To baya halatta ka ce in baka buhu 10 na wannan gyaɗar a maimakon kuɗinka na gero na wancan ƙarshen wata, baya halatta. Amma ka iya zuwa wajen wani ka karɓi wannan buhun gyaɗa buhu 10 a 60,000, ka ce in watan ya zo 29 ya zo gurina ya yi ne ya karɓa, ya halatta. Ni da kai ne bai halatta mi wannan musayan ba, dan zai ba zuwa an sai da abinci zuwa wani lokaci da jinkiri. An fahimta? Amma ina dama da kuɗinka, to ba laifi kuma yanzu mu yi cinikin gyaɗa buhu 10 akan naira 60,000 60,000 na siya, na dawo ma da 600,000 ka a take, ni kuma ƙarshen wata ka biya ni kuɗina. An fahimta? To nan kuma sai ma Malik ya ce fa inna dimal mushtari, Idan mai saya yayi nadama, faqala lil ba'i'i, sai ya ce da wanda ya siyar masa. Kaga mai siyar da mai siyarwa, mai siyan sai yayi nadama, sai ya zo gurin wanda ya siyar masa ya ce da shi aqilni, do Allah ka zoɓe min kuɗin nan, wa anzurika bisamanin lazi da fa'atu ilaika, wannan kuɗin da na baka 600,000 na gero buhu 10 misali, ba sai ka biya ni shi a yanzu 29 ga watan Sha'aban ɗin nan ba, na bari ka bari sai sanda ka samu ka bani. Hakan zai yi ko ba zai yi ba? Mun yi ciniki da kai, ka kawo min buhun gero buhu 10 akan 60,000 60,000, yau 1 ga watan Rajab misali, zan biya ka ne kuma a zan baka geron a 29 ga watan Sha'abana. An fahimci wannan? To 29 ga watan Sha'aban ta yi, ni kuma babu gero a hannuna. An gane? To kai da kake son in baka buhu 10 sai ka zo karɓar geronka, ni ko babu geron. To sai ka ce da ni na yi haƙuri, ko kuma wato ka yi haƙuri daga nan zuwa bayan sallah in geron ya fito na baka. Ana gani ko? Shi ne abin da ya ce a nan, ba da fatu ilaika, ka riƙe kuɗin zuwa bayan sallah na ba ka bani gero na. Ana yi ko ba yi? Yanzu gashin da karanta yi, ka zo za ka karɓi geron amma babu shi a hannuna, ba ni na nema ba, kai da kanka ka ce ai malam ba komai, yanzu mu bari zuwa bayan sallah ka bani geron nan buhu 10. An fahimta? To haka ya halatta ko bai halatta ba? Imam Malik ya ce fa inna zalika la yasluhu, hakan bai halatta ba, hakan bai halatta ba. Wa ahlul ilmi suka ce me isa? Suka ce ai malaman ilimi yanhauna anhu, sun hana wannan mu'amala. Idan lokaci yayi kaya bai samu ba, to a dama da kuɗinka, shikenan shikenan, sai a sake sabo wata magana. Yanzu magana ta ƙare, lokacin ajalin da muka ya zo, babu kaya, to na yadda dawo min da kuɗina iya abin da na baka. An fahimci wannan gaba? Mu'amala ce da ake yawan yi, ake ganin kamar ba komai ba, to baya halatta kuma a mu'amala ciniki. Ga kuɗinka, to yanzu na karɓi kuɗina, to amma akwai geron da zai fito zuwa bayan sallah, in za ka yi jinkiri to sai a ƙara ƙulla me wani sabon cinikin, amma wancan kai a yi terminating nasa. Da Allah an fahimta? Sai kuɗi ya dawo hannun mai shi. Ya ce wa zalika, Imam Malik ya ce wannan abin fa annahu lamma halla ta'amu lil mushtari ala al bai'i akharahu anhu haqqahu ala an yuqilahu, fa kana zalika bai'a at-ta'ami ila ajalin qabla an yustawfa. To yanzu tunda wancan ajalin ya cika, sai ka zo ka ce ga in baka, na ce babu, to ai maganar alaƙar da muka yi ta ciniki ta ƙare. To in ko muka ɗora wani abu, wa annahu lamma halla ta'amu lil mushtari, lokacin da abincin nan lokacin sa yayi a wajen wanda ya siya, kai lokacin da za ka karɓa ai ya zo ko 29, alal ba'i'i akharahu anhu, ni ko da zan baka sai na ki baka, na jinkirta maka cewa ni ma kayan ba su zo ba. An fahimta? To ala an yuqilahu, cewa ka jinkirta zuwa bayan sallah ko nan da sati ɗaya ko nan da sati 2 ka dawo, sannan kaya ya zo. Fa kana zalika bai at-ta'ami ila ajalin, wannan shi ake kira cinikin siyan abinci zuwa wani lokacin kabala an yastafa, kafin ka karɓi abincin, wanda kuma bai halatta ba. Qala Maliku, an fahimci wannan? Imam Malik ya ce wa tafsiru zalika anna al-mushtariya hina halla al-ajalu wa kariha at-ta'ama akhadha bihi dinaran ila ajalin, wa laysa dhalika bil iqalati, wa innama al-iqalatu ma lam yazdad fihi al-ba'i'u wala al-mushtari, fa idza waqa'at fihi az-ziyadatu بنسيئة إلى أجل أو بشيء يزداد أحدهما على صاحبه أو بشيء ينتفع به أحدهما فإن ذلك ليس بالإقالة. Wani ake kira iƙala ne? Zobe. Ai kamar a Hausa muna ce masa ne zobe ko? To me iƙala a wajen malaman fiqhu?
Sai Imam Malik yake so ya fito mana da wannan abin da ya faru tsakanina da kai a cikin waccan mu'amalar. Sai ce tafsirin wannan annal mushtariya, wanda ya siyi abincin, kai kenan da ka siya buhu 10 a gurina, kai ne mushtari. An fahimta? Hina halal ajalu, sanda lokacin da zaka karɓi abincin ka yi 29 ga watan Sha'abana a wajena. Da Allah ana fahimta? Wa kariha da'am, sai abincin ya gagara, ko kuma kan da baka da sha'awar abincin ya gagara, to akhadha bihi dinara ne ila ajalin walaysa bil iqalati. To yanzu kawai ba ni kuɗi na, na zobe ko cewar ba ni kuɗi na yanzu, magana ta ƙare. Wannan shi ake kira mai iƙala. Iƙala. Amma yanzu to na ɗaga ma ƙafa sai bayan sati 2 ka bani kuɗi na ko abinci na, wannan ba iƙala sunansa ba. Wannan ba iƙala sunansa ba. Shine walaysa zalika bil iqalati, wannan ba iƙala ba. To me iƙala? Sai ce wa innamal iqalatu, to ga tafsirin iqala. Abinda ake cewa iqala a babin ciniki, ma lam yazdad fihi al-ba'i wala al-mushtari, baka ƙara ba ban ƙara maka ba. Yadda muka yi 29 ga wata zaka ban buhu 10 na gero, to wannan ranar in ta zo ka ba ni gero kawai. Idan babu gero to ga kuɗi na kawai. Ita ake kira iƙala. Da Allah an fahimta? Ita ake kira iƙala. Fa iza waqa'at fihi ziyadatu bi nasi'atin ila ajalin, in aka samu daɗi a cikin wannan abin da nace zan bayar, kamar ya ce maka yanzu geron buhu 9 ne ya samu, an fahimta? Ko sai nan da sati ka zo ka karɓa gabaki ɗaya, ko yanzu ga buhu 9 saura buhu 1, kaga ai bai cika ba adadin, kaga an samu ragi kenan. Ko kuwa na ƙara ma nan da sati ɗaya ka zo sannan mota ta karɓa ta haɗu gaba ɗaya misali. To wannan in an samu daɗi ko ƙari, au bi shay'in, ko da wani abu yazdaduhu ahaduhuma, da ɗaya daga cikin masu mu'amalar ni ko kai wani ya ƙara ala sahibihi ga abokinsa, aw bi shay'in yantafi bihi ahaduhuma, ko ɗaya zai amfana da ɗaya daga cikin wani abu a cikin wannan mu'amalar, to fa laysa, fa inna zalika laysa bil iqalati, wannan ba sunansa iqala ba. Iqala take yanke, ga kayanka, kaya ba su samu ba, to na haƙura ba ni kuɗi na, shine iqala. Wa inna ma tasiru al-iqalatu zalika fa'ilan fa inna ma tasiru al-iqalatu idza fa'ala zalika bai'an, wa inna ma urkhisa fil iqalati wash-shirki wat-tawliyati ma lam yadkhul shay'an min zalika ziyadatun aw nuqsanun aw nadhiratun, fa inna zalika fa in dakhala zalika ziyadatun aw nuqsanun aw nadhiratun sara bai'an yahulluhu ma yuhillu al-bai'a wa yuharrimuhu ma yuharrimu al-bai'a. Ga wani karatun Imam Malik ya ce wa inna ma tasirul iqala, ana cewa irin wannan mu'amalar iqala wato zobe, iza fa'ala zalika bai'an, idan sun yi wannan mu'amalar a matsayin ciniki. Na ga geran nan ko masaran nan taka tayi, cirewa kawai ya rage, to na siyi duk buhu ɗaya da za a cira a jikin masaran nan taka akan naira 10,000, ina buƙatar buhu 10, guda 500 kenan, kaga 500,000 kenan. Shikenan, yaushe ake tunanin za a yanka a sassake a kawo min buhu? Zai ce ana tunanin nan da sati 2. To daga sati 2 komai yayi, eh, to na yi cinikinta akan wannan kuɗin. Ai an faɗa ya halatta ka sai abinci matuƙar bayyanarsa ta nuna ta ne ta tabbata. Kamar masara gashi nan ta fidda kai, ta yi gemu, ta yi komai, kawai cire ya rage, ya halatta ka siya a haka. Ko ku a'a, geran ne ka san ina da shi, ko na siya za a kawo, ko wani abu makamancin haka, na siya amma zan baka samfareren nan ta shinkafa, ga ta ta gama yi yankewa kurun za a yi, to ina son buhu 10 akan 100,000 kowane buhu, na siyar ma nan da sati 2, rana wata yau ta sama za a baka. Ya halatta yanzu in laila kuɗinka 100,000 in baka buhu 10. Ya halatta in laila 100,000 ka 5,000 5,000, 50,000 50,000 ko 100,000 In baka, ya zama miliyan 1 kenan. Ya halatta in ɗauki miliyan 1 yanzu in danƙa maka, sai nan da sati 2 ka bani. Ya halatta, domin wannan ta iya faruwa, kuɗin da za ka yi aikin na noman baka da shi, yadda za a yi cire, a yi gyara, a yi komai baka da shi. In aka bari sai ya zamanto ka wani za ka karɓi bashi sai ya gagara, amma in siyan masa da abincin za ka yi sai ya iya yarda ya baka. To shari'a don ta sauƙaƙa sai ta halatta irin wannan mu'amala. Ba fa an yi da dan abinci ya tsada a kasuwa ba ne, an yi dan manomin ya samu sauƙi wajen yin aikin noma, sannan ya sai da abincin da sauƙi. Da Allah an fahimta, shine dalilin wannan ba da damar. To yanzu an siya a irin haka, ba shi da kuɗin da zai ƙarasa aikinsa, na ba shi miliyan 1 don ya cire ni ko ya bani buhu 10 na wannan shinkafar. Ba wai fa asali irin yadda ake na yanzu, na baka kuɗi ka shuka, ni kuma za ka bani buhu 100 a cikinta ko buhu 50. Wannan bai halatta ba, haramun ne, ai gaibu ne. Wannan ya nasa ne yayi, ba wani ya bashi ba, shi da kansa ya duba cirewa ne wataƙila ya gagara, me kai karɓa shi, to ya siyar maka da buhu 10, kuma an tabbatar za ta yi buhu 50. To ba laifi ya siyar maka da buhu 10 akan dubu ɗari ɗari don ya samu kuɗin da zai mai aikata wannan gonar har ya cire, don gudun asara. To na siya buhu 10 na wannan shinkafa, sati 2 na cika sai ya zo, ni ko babu wannan shinkafar ko shamfarerar ba ta ƙarasa ba misali. To yanzu yana zuwa sai ce to ga kuɗinka, abin nan fa bai yiwu ba. Shikenan, shine iƙala, na yadda na karɓa, iƙala kenan. Amma to yanzu gashi bata ƙarasa ba sai nan da sati 2, kaga na ƙara amfanuwa da me wannan kuɗin da tsawon lokacin da na ɗauka. To wannan aka ce baya halatta, wannan ba sunansa iƙala ba. Kawai a take in bai yiwu ba to a dawo da kuɗi. Don Allah an fahimta? Idan ko suka aikata ko wani yana neman ragi a cikinsu, fa'ala zalika bai'an, shine a matsayin ciniki, da ni da kai mun yi a matsayin ciniki ne muka kulla na wannan shinkafar a zuwa sati 2, ciniki muka kulla ni da kai. Wa inna ma urkhisa fil iqalati, an yi rangwame a irin wannan mu'amalar, an yi rangwame ne a irin wannan a iqala. Yanzu an fahimci ma'anar iqala? Wa shirki, sai kuma shirki. Shirk ba fa shirka irin ta wayannan mutane masu kafirta mutane ba. A malaman fiqh sun ce shirk me suke nufi? Ka gani abin da muka faɗa ran nan, kullu ilmin sal anhu me ahlahu, ko menene ne in za a yi a tambayi ma'abotansa, komai in za a yi a tambayi ma'abotansa. Shine ma ta sa aka ce maganar da aka faɗa ta Sayyidina Ali, wasu suka ce Sayyidina Huzaifa ne ya faɗa. Eh, Sayyidina Huzaifa da ya faɗa haka ne, Sayyidina Huzaifa ya faɗa, amma waye tafsirin bayanin? Sayyidina Ali ne. Saboda haka wasu da yawa suna jingina maganar ne zuwa ga Sayyidina Ali. Sayyidina Huzaifa shine yake faɗa, sun da Sayyidina Umar yake ba da labari ko yake gaya masa wannan. Sayyidina Umar aka kira Sayyidina Ali ya ba da wannan amsa. Saboda haka musu yanzu ake jingina ma'anar ga Sayyidina Ali, cewa saboda kaifin basirarsa da ilimin har ana faɗa har ya gane wannan ma'anar. To saboda haka me shirka a wajen malamai? Shirk malaman fiqh tarayya. Eh, kaga to malai ya fasara ya ce tarayya. To ya ke nufi da tarayya a ciniki? Wannan ya kawo, wannan ya kawo, shine shirka a ciniki? To ba shi ba ne shirka a ciniki. Me shirka a ciniki? Akwai sharika. Sharika, in an ce sharika ana nufin me? Wata haɗaka da malamai suke yi, ko kuma a ce kamfani, ana kiran kamfani ma da sharika. To me shirk? Shirki ga shi ma Maliku ya kawo shi ma ko wa shirki da shirk. Shirk misali, na siyi shinkafa akan 100,000 kowane buhunta, buhu 10 ya zama nawa kenan? Miliyan 1. Kai kuma kana da buƙatar wannan shinkafar, kana da buƙatar wannan shinkafar ko ba hanyar da zaka same ta, kuma na san mu'amalar ka ce. An fahimta? To kawai sai in ce a wane, wannan shinkafar na samu buhu 10, yanzu ba ni kuɗin buhu 5, sai ka ɗauki buhu 5 a cikin buhu 10 da na siya, amma yanzu ba ni kuɗin, je ka inda na siya ɗin tana nan a gurin ka ɗauka. Shirki kenan. Da ni da kai mun haɗa nawa kenan? A 10, amma ni ka ba wa kuɗin.
Na siyar maka da ita ba tare da na ƙara maka me ko kwabo ba. A yadda na karɓa a haka na baka. A 100,000 na tiyata miliyan 1, to kana da buƙata yanzu na karɓa, kawo 500,000, je ka kai ma ka karɓa guda biyar, ni kuma nan ɗauki guda biyar ɗin a gurina, amma ba ni kuɗin ba tare da na ƙara ma komai ba. Shine shirki a nan gurin.
Ya halatta.
Ya halatta.
A can cinikin baya an ce
Kafin ka ɗauka.
Ka sai ba.
Eh, kar ka sai da shi. To shi a irin wannan saboda ya ce wa urkhisa, a duba ku gani. Wa inna ma an yi rangwame fil iqalati, a cikin iqala, any general rules there must be an exception. Sai za ka ce an keɓance wannan, an yi rangwame a iqala da shirk, kaga banda su kenan. Kaji yallo an ka general rules aka ce ga exception a ciki, to banda shirk ɗin nan ya halatta inda shirk ne kuka yi kai da shi ba tare da ya ka nemi ya ƙara ma wani abu a ciki ba don duban buƙatar ɗan uwanka. Wai ne wa tauliyati, sai tauliya. Shi kuma yayi tauliya, wakilci. Wakilci a harkar mu'amalar cinikayya, tauliya. Na siyi shinkafa buhu 10 misali, to da na siyi wannan shinkafa buhu 10 akan naira 100,000 100, to kai kuma ba ka da yadda za ka yi ka mu'amalance ta ko ka ɗauke ta ko ka samu. To maimakon in ce kawo 500,000 ɗin nan, in na karɓa ya zama ne, kawo 500,000 ɗin nan ka ɗauki guda biyar, ya zama ne shirk. A wanda muka faɗa yanzu ya zama an yi tarayya. To sai in yi maka tauliya, ma'ana sai in ce to yanzu wannan shinkafar haɗa kawo miliyan ɗayanka, ka fahimta, da miliyan ɗaya ta, sai mu depositin, sai mu ƙarawa wanda suka siyar su ƙara mana wata mai buhu 10, amma yanzu ɗauki wannan tawon jeka, ni in waccan goman ta zo na karɓa. Me in ce na saida maka, amma yanzu gabaki ɗaya na ɗauki shinkafar da miliyan ɗayan ka na ɗora akan waccan miliyan ɗayan tawa, kaga muna jiran buhu na 10, to yanzu kai ɗauki wannan, ni in goman ta zo na ɗauka, sai ka ɗauka. Tauliya kenan. To a irin wannan ya halatta, ya halatta. Malam ya dakhul shay'an min zalika ziyadatu, matuƙa ban ƙara ma komai akai ba. Kawo 1,100,000 sai ka ɗauki wannan, kaga na ƙara maka me 100,000 akai. A kawo iya miliyan ɗayan ka karɓa, ni in waccan ta fito sai in karɓa daga baya. Tauliya. Ko kuma a ɗauki gaba ɗaya matawan miliyan nan buhu 10, ɗauki je ka da ita kawai, kawo miliyan ɗayan ba komai. Tauliya, kamar na wakilta ka akan wannan buhu 10 tawa, ɗauke ta, amma da sababin karɓar kuɗi nai a matsayin ciniki, amma da sharaɗin ban ƙara ma komai ba, domin ina ƙara maka wani abu ya zamanto na sai da abin da ban ɗauke shi daga inda na siya ba. To a wannan kamar kawai ni na wakilta ka a madadina, kuɗin ne ya dawo hannuna ba tare da na samu wani riba a kai ba. An kuwa kasuwa za su yi wannan yanzu? Ai ko ya kuke da shi sai ya ɗan kamface ka, ko ya kace ka da shi. Malam ya dakhul shay'an min zalika ziyadatun aw nuqsanun aw naziratun, matakar dai ba a sami daɗi ko ragi a cikin kuɗin ko nazira, fa naziratun ila maisara, ba tare da jinkiri ba, shine ɗan dakace ka zuwa lokaci kaza, to ba tare da wannan ba, kawai take yanke ga kayan ba ni kuɗin, turo min a cikin account ɗin, to je ka ɗauki kayan, shikenan ni na tura musu yanzu sa bani wani. Fa in dakhala zalika ziyadatu, idan kuma aka samu ƙari na kuɗi, aw nuqsanu ko tawayar kuɗi, ragi kenan, aw naziratun ko ne saurare jinkiri zuwa wani lokacin, sara bai'an, to wannan ya zama ciniki kuma, ya tashi daga babun iƙala ya koma ciniki. Na siyar maka gashi yanzu nan na siya miliyan 1 buhu 10, in kana da buƙata zo ka kwashi shinkafan nan, amma 1,100,100. Ya halatta ko ya halatta ba?
Bai halatta ba. Ai ban ɗauka ba, ban ɗauke ta daga wajen ba. Sharaɗin in yi maka wannan cinikin sai ya zamanto ne ba daɗi ba ragi ko babu jinkiri, kawai ga kuɗin ga kayan. Amma in har na ƙara ma wani abu, to ya zamanto daɗi, ko na rage maka yanzu ba da dubu ba da ɗari tara tara ko dubu tara tara a maimakon dubu goma goma, kaga ai na rage maka wani abu, to wannan ya zamo ciniki. In dai har ban ɗauke shi daga gurin ba, baya halatta. An fahimta? Sai Imam Malik ya ce to ya hullu bai'u, ya hullu bai'a ko ya hulluhu ma ya hullu bai'a. Abin duk da ya halatta ciniki ya halatta shi. In yanzu na ɗauke shi daga gurin da na siya na kawo bakin rumfata, ai sai da na ga damar siyarwa kuma zaka ya halatta. Amma in yana gurin fa, shine wa yuharrimuhu ma yuharrimul bai'a. Abin duk da ya haramta ciniki, cewa in sai da shi a gurin ba tare da na ɗauka ba, ya me ya haramta mana wannan cinikin ni da kai. Qala Malik, Imam Malik ya ce wata mas'alar ta uku: man sallafa fi hindatin shamiyatin fala ba'sa an ya'khudha mamulatan ba'da mahallil ajali. To ga wani sassaucin: mutumin da ya nemi a bashi alkama shamiya, kamar yanzu a ce dawa mori buhu 10 zuwa nan da 20 ga watan Rajab da muke ciki, yau muna 11 ko? To 20 ga watan Rajab za a bashi dawa mori buhu 10 akan naira dubu goma goma. To yanzu da lokacin yayi, 20 ga wata ta yi, sai ka zo karɓar guri na dawa ka buhu 10, sai na ce wallahi dawa mori ba ta samu ba, amma ga dawa ƙaura. Ya halatta ko bai halatta ba? Eh, bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba? Eh, ba a kan wannan dawar ita morin aka yi ba ko an yi ne akan mori, kai ko yanzu ka zo karɓa na ce maka ga ƙaura. Ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba. Sai ma Malik sai ce fala ba asa, to babu laifi a nan.
A ba shi haka.
Anan ya halatta an ya kuza mahmulatan bada mahallin ajali. In dai lokacin yayi, 20 ga watan tayi, ka zo karɓa babu dawa mori a guna sai dawa ƙaura, ya halatta me? Sai ce ya halatta a baka ƙaurar a maimakon waccan, amma fa ba za a rage kuɗi ko a ƙara ba. Idan dawa mori kuɗinta naira ɗari bakwai bakwai ce kwano, dawa kuma ƙaura kuɗinta naira ɗari takwas takwas ce, to yanzu ba za a dawo ma da canji ba, ka karɓe ta ne kawai a matsayin waccan shinkafar taka, a matsayin waccan dawar taka. In kuma dawa mori 600 ce amma ƙaura 500 ce ko 700, to ba za a ƙara ba, za ka dawo min da ƙari ba kai kuma, sai dai kawai hakan da muka yi shi kenan, an yi da wajejeniya.
Kawai kaya za a ba mu.
Kawai kaya za a bayar, mori ce babu sai dawa ƙaura, saboda ka sai a baka ƙaura a matsayin mori ba tare da ƙari ko ragi na cikon kuɗi ko adadin dawar ba.
Ba a kula da farashi.
Ba a kula da wani farashi, dawar kawai ake magana. To Allah an fahimta? Wani ba na magana a abinci ne, sai in abinci ne. In ba abinci ba ne kuma shikenan. A abincin ma sai wanda jinsinsa yake mai iri ɗaya. Dan Annabi sallallahu alaihi yana faɗa idza ikhtalafa al-ajnasu fabi'u kaifa shi'tum. In jinsi ya saba, dawa ce da gero, ya halatta gaba da gero kwano ɗaya a baka dawa kwano uku. Amma idza kana me yadan biyadin, in ji Annabi, sai dai hannu da hannu, ga gero kwano uku ban dawa kwano ɗaya, ya halatta yadan biyadin. Amma bana baka gero kwano uku in ce in an jima bayan an yi sallar isha'i zan zo in karɓi dawa kwano biyu ba, wannan baya halatta, riba ce. Amma yadan biyadin, to idan jinsi iri ɗaya ne ya halatta. In jinsi iri ɗaya ne ya halatta. Kenan yanzu kana neman shinkafa kwano 40 a wajena, sai ka zo ba a samu ba, wadda za mu yar kura ko yar tudun wada, kana zuwa sai ce wallahi babu, amma ga Thailand. Ita ce da kai, to auna mun Thailand din, ba komai, na karɓa alal lalurati. Ba bambanci, sunansu ne shinkafa, jinsi ɗaya ne. Ba wanda zai ga ina ci ya ce ba shinkafa nake ci ba, ba wanda zai ga kana cin wannan ya ce me ba shinkafa kake ci ba, sai dai bambancin kawai farashi ne na kuɗi da kuma yadda wani ko za ka bashi ne ba zai ci Thailand ɗin ba.
Wannan ko ra'ayi ne na mutane. Wani ko bai kawo shi ba zai ci ta Hausa ba, gani zai ai mutuwa ma zai in ya ci duk tsakuwa cikin ta, ƙarshen ta zai iya bacci ba in ya ci. Ya fi gado ya ci ya ci da suna samfare da ko fasabati ko mecece irin ta man Kabiru ko ya ce ko tsinta kuɗin ya shi zai ce masa mati ba, kwano ɗaya 20,000 da wani abu. Eh, shi ko tsinta kuɗi ba zai ce wannan shinkafan ba. Ya ai ko da in karya ƙwarinta ai na siya ko wata rana ko aka yi albashi. Kilo ɗaya ce, ba wani abu ne mai nauyi, kilo ne 21,000 ko da biyu. Tambaya Alhaji Ado ba yana ci ba, ita yake ci. Sai za su ci irin wannan tamun. Yaushe yake cin irin wannan tamun? To ya halatta in da ga wadda nake so ka bani, muka yi alkawari kuma lokaci yayi baka da ita sai wata ba irin ta ba. Domin ai shinkafa iri iri ce, kaga da yar Kura da yar Garko da yar Tudun Wada, kowace fa da matsayinta ko kowace da kuɗinta. To in dai shinkafa aka yi kwano 40 ɗin nan, lokaci yayi baka da wadda muka yi da kai sai wata, to ya halatta ka bani watan in dai sunanta shinkafa. Qala Maliku, Imamu Maliku ya ce wa kazalika man sallafa fi sinfin min al asnafi, wanda duk ya siyar da abinci, ya sai abinci bashi ko ya sai da abinci bashi daga cikin nau'o'in abinci, fala ba a. Ka ji maganar Imam Malik ya fito da ita a fili, ba laifi in ya zo karɓa ya karɓi fiye da nau'in wannan abincin. Shi yar Garko ya ciniki, da ya zo ba yar Garko sai yar Dawake sai yar Tudun Wada, to ya halatta ya karɓi Tudun Wada, ba laifi, ba tare da ƙari ko ragi ba, au da lalura. An fahimta? Wa tafsiru zalika, bayanin wannan inji Imam Malik, an yusallifa ar-rajul fihi datin mahmulatin fala shay'a an ya'khudha sha'iran aw shamiyatan, sha'iran aw shamiyatan. Ba laifi wanda ya ba da bashi, ya ba wani mutum bashi a cikin alkama, alkamar da ake kira mahamula, ba laifi gare shi an ya'khudha sha'iran, ya karɓi sha'ir a maimakon alkama, aw shamiyatan, ko ya karɓi alkama shamiya a cikinta. An gane? Ba laifi, saboda shi sha'ir nau'i ne na me? Na alkama. Ai da sha'ir da kam hinda alkama da sult, to duk jinsi ɗaya ne. In ba kuma ba babun zakka da muka yi an yi wannan karatun. Da sha'ir da hinda kamha kenan alkama da sult duk nau'i ɗaya ne kuma kala ɗaya ne. Kawai dai alkama ta fi sha'ir kyau, sha'ir ya fi sult kyau, amma duk nau'i ɗaya ne. Ake cewa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam a aljanna, da ya fito da shi duniya, sai Annabi Adam ya riko iri na duk wani nau'in fure na duniya. To irin da ya riko na alkama ya taho da shi, to da ya shuka sai ya shuka wani da safe, to da ya tashi fitowa sai ya fito a alkama. Da rana sai ya shuka wani, da ya tashi zai fito sai ya fito a sha'ir. Da yamma sai ya shuka wani, da ya tashi zai fito sai ya fito a sult. Shi yasa alkama da yake an shuka ta da wuri sammako ta fi sha'ir, sha'ir ya fi sult kyau. Wannan wata ma'ana ce da sufaye kuma suke fitarwa, cewa wanda ya riga ka fitowa, ya riga ka aiki, zai riga ka amfanuwa da shi. To shi yasa sai ce to ba laifi wanda ya nemi yayi sautu yayi bashi akan alkama, ba laifi ya karɓi sha'ir ko alkama wadda take shamiya, ba laifi. Wa in sallama fi tamrin ajwatin, in ya salami ko sallafi ya ba da bashi rance akan dabino ajuwa, an san dai girman dabino ajuwa kuma, to fala ba asa an yahuza sayhaniyan, ba laifi ya karɓi dabino wanda ake cewa sayhan, wanda shine koma baya ne bai kai shi ba. Au jam'an, ko kuma ya karɓi dabino da ake ce masa jama'an, shi ma wani dabino ne je ka na yi. Au sallama fi zaitin ahmar fala basa an yahuza aswada, ko yayi salami akan abin da yake zait mai wanda yake ahmar, to ba laifi kuma ya karɓi mai wanda yake mai aswad, ba laifi. Ka ba da shinkafa ƴar Garko a baka ƴar Kura, wannan babu laifi. Misali, tunda duk wani abubuwan ba mu da su, ka laifi a baka man shanu sai aka kawo maka manja, ka ba laifi a baka man kuli sai aka kawo maka manja. Fa inna zalika kulluhu ba'da mahallil ajali, Wannan duk in dai ajalin da aka yi na cinikin yayi, to babu laifi. Idza kanat amma fa makilatun zalika sawa'an bi misli kailin ma sallafa fihi. Idan ya zamanto awan man daidai wa daida, kwalba 40 ne, wannan controller ne, wannan man gyaɗa ne, wannan man anguriya ne, duk ya sunansa man kuli ake kira, ba ruwanmu nan. Duk farin mai sunansa ko da na manja da man anguriya. Yanzu ma saboda talauci man wannan ake shafawa, man kaɗe, man kaɗanya, man kaɗanya yanzu ake toyawa, man kaɗanya ake toyawa, mutane suke cin abinci da shi yanzu, man kaɗanya, saboda musiba. Allah ka yaye mana. To idan ya zama to awan daidai wa daida yake, to babu laifi, ba laifi, ba laifi a iya me haɗawa, ba laifi a iya haɗawa. Idan ya zamanto abin da aka yi awan daidai wa daida yake, to babu laifi. Idza kana ba a sawa'an bi misli kai ba sallafa fihi, in ya zamanto daidai wa daida ne awan, to ba laifi ai wannan salamin ko sallafin a tsakani. Allah ba mu fahimta. Babu bai it'ami bi it'ami la fadala bainahuma. Sai kuma ya ƙara dora bayanin ba sai da abinci da abinci ba tare da fifiko ba. Kawai in dai shinkafa sunanta shinkafa ce, alga malam, ba bambanci tsakani. In kana so a yi musayan shinkafa da shinkafa, to sai da taka ka zo ka saitawa. Amma dai ba zan baka yar Garko kwano 40 in karɓi yar kura kwano 45 ba, wannan haramun ne, ko da ya hannu da hannu ne. Sai da yar garkonka sai ka zo ka sai yar kura a hannuna. An fahimta? Allah ba mu fahimta. Za mu yi a nan gaba insha Allah, saboda ƙurewar lokaci. Muna ganin abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu sa'a, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa. Sai mu tashi ba ubai ta'ami bi ta'ami ko la fadala bainahuma, sai da.